بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. To, ‘yan uwana musulmi, taron muminai, ina mana sallama irin ta addini, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mu nema godiya 100% da kai mana arziki da wannan baiwa da falala da karama, ita ce arzikin sallama wa manzon Allah sallamawa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci muminai, yake gaya muminai cewa yana yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mala'ikunsa suna yi masa salati. Sai Allah ya yi wa muminai umarni da cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, to kuma ku yi masa salati, sannan ku sallama masa sallamawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To haƙiƙa wannan taron da muka yi yana daɗa tabbatar da cewa lallai mun sallama manzon Allah sallamawa bayan salatin. To Ubangiji Allah ya sanya mu cikin muminai haƙiƙa, cikin salihai, taƙiyai, adalai, mukhlisai. Allah ya karɓi wannan al'amari da muka yi na Sayyada Zainabul Kubra salamullahi alaiha. Haƙiƙa mun sani Sayyada Zainabul Kubra ita ce jikan fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce aka haife ta ranar 5 ga watan Jimada Ula, wanda yake dai ranar ta saba, amma muna raya munasabar ne saboda neman kusanci ga Allah. Domin akwai imamin da yake cewa ku raya al'amuranmu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu. To Allah ya ji kanmu don arzikin manzon Allah. To Sayyada Zainabul Kubra an haife ta kamar yadda na faɗa 5 ga wata shekara ta 5 bayan hijira. Ita ce jikar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mace, wanda Sayyada Zahara Allah ya mata wannan tagomashi da arziki mai tarin yawa da wannan baiwar Allah. Sayyada Zainabul Kubra ya ce ga fiyayyen muminai, shugaban muminai Imam Ali alaihi salam, wanda kowa ya san wane ne Imam Ali, in dai ka shaida da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ka san wane ne Imam Ali a tare da annabin rahama. Shine ɗan gidan jarumin nan mumini mukhlisi, wanda yake kafilin nabi, kuma aminsa wanda ya riƙe shi, ya raine shi, ya kyautata mar. To wannan shine kakanta, jarumin jarumai a wannan zamanin. Sa'an nan ita ce jikar Sayyada Fatimatu bintu Asad ta ɓangaren mahaifinta kenan, wacce ita ce muminan nan jarima, wacce lokacin da take ɗauke da cikin ɗanta, wato mahaifin Sayyada Zainabul Kubra Imam Ali, yayin da naƙuda ta kama ta, sai ta nufi ɗakin Ka'aba, ta yi wa Allah kirari, ta yi masa yabo, wanda yake wannan ma an ba wa ‘yan uwana mata addu'a. Duk lokacin da sista ta tashi tana naƙuda, to haƙiƙa in dai ta karanta wa'annan kalaman da Sayyada Fatimatu bintu Asad ta karanta, to Allah zai sauƙaƙa mata wahalar naƙuda. Ta yi wa Allah wannan yabo, Allah ya tsaga Ka'aba ta shiga, ta haifi wannan fiyayyen ɗana ta, shine baban Sayyada Zainabul Kubra. Sa'an nan ita ce jikar Sayyada Khadijatul Kubra, wacce kowa ya sani ita baiwar Allah ce wacce ta kula da annabin rahama a lokacin da kowa ya ƙi shi.
Kuma ita ce wacce ta taimaka da dukiyarta da lokacinta da komai nata tun kafin ta auri manzon Allah ta san waye shi, sakamakon mumina ce. Kuma ya zo ta aure shi, ta ba wa addinin Musulunci gudunmawa, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ba don dukiyar Khadija ba da addini bai tabbata ba. To wannan ita ce kakar Sayyada Zainabul Kubra. Sai ɗungurungun shi Imam Ali shine ƙyaure na addinin Musulunci. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ana madinatul ilmi wa Aliyu babiha. Ni ne birnin ilimi kuma Ali shine ƙofa. Manzo yake cewa wanda duk yake neman ilimi to ya biyo ta ƙofa. Duk wanda zai kyakkyawan ilimi, ingantaccen ilimi, to dole sai ya bi ta Ali. To wannan shine mahaifinta. Sai Sayyada Fatimatu Zahra, wacce manzon Allah yake gaya mana cewa ita ce tsoka a jikinsa, kuma yake cewa abin da ya taɓa ta ya taɓa ni. Kuma ya manzon Allah yake faɗa Sayyada Zahra Allah yana yarda da yardarta. Wannan ita ce mahaifiyar Sayyada Zainabul Kubra. Wai yar gata, gata kan gata. To a karan kanta ita ma kuma baiwar Allah ce wacce take da kyawawan ɗabi'u. Ita ce Sayyada Zainabul Kubra, ta rayu da al'umma daban-daban, ta kuma nuna mana darussa daban-daban. Sayyada Zainabul Kubra tana da 'ya'ya, ta yi aure, kuma mijinta shi ma jarumi ne, ɗan jarumi, jikan jarumi. Ta ɓangaren mahaifinta nasabarta da yadda take da imam ɗin shi ma za a iya cewar Imam Abu Talib shi ma haka, ɗan amminta ne, shine Abdullahi bin Ja'far. Shi kuma Sayyidina Ja'far shine wani bawan Allah daga cikin bayin Allah wanda ya yi shahada, Allah subhanahu wata'ala ya karrama shi a aljanna da fuka-fiki, shine ake mallaƙabi Jafaru Tsayyar. Wannan shine mahaifin mai gidanta, mijinta shine Abdullah bin Ja'far. To shi ma kaga ta nan ɓangaren gata ne ya haɗu da gata. To Sayyida Zainabul Kubra tana da 'ya'ya biyar, huɗu maza, ɗaya mace. Mazan ɗaya daga cikinsu sunansa Abdullahi bin Abdullah Az-Zainabi, sai Abbas bin Abdullah Az-Zainabi, sai Ali bin Abdullah Az-Zainabi, ɗayan shine Aun. To guda biyu a cikinsu sun yi shahada tare da Imamul Hussein salamullahi alaihi. Ita kuma macen ita ce Ummu Kulsum bintu Abdullah Az-Zainabiyya. Kamar yadda nake cewa Az-Zainaba Az-Zainabi, saboda ita ma nasabar 'ya'yanta kamar yadda 'ya'yan Sayyida Zahara suke da nasabar manzon Allah, ita ma 'ya'yanta haka. Ta samu ɗabi'u daban-daban irin ɗabi'un mahaifiyarta. Dama 'yar gado ce, ta gaji kakanta, kakanninta, ta gaji kuma mahaifiyarta. Sannan ana yi mata laƙuba da irin kalar halayenta. Sayyada Zainabul Kubra ana kiranta da Aqilatu Banu Hashim, ana kiranta da Mu'allima, ana kiranta da Abida, ana kiranta da Kamila. Sunayen dai dukkanin kowane suna yana da alaƙa da yanayin yadda take. To a lokacin da Sayyada Zahara ta haifi Sayyada Zainabul Kubra, ana ta murna, ana ta farin ciki, sai aka sanar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya taho da murna. Yayin da izo, maimakon farin ciki sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fashe da kuka. To a wannan lokacin, duk da dai ba Ashura muke wa, muna magana ne akan farin ciki, amma dole in dai za ka yi zancen Sayyida Zainabul Kubra sai ka taɓo ɓacin rai.
To a lokacin dai manzo yake gaya Sayyada Zahra masifun da za ta shiga, ana kiranta ma da Ummu Masa'ib, kuma ana kiranta da Ummu Abiha, duk laƙabanta ne. To a lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya Sayyada Zahra abubuwan da za su same ta, suka yi kukansu suka share. Sai Sayyada Fatima take gaya Imam Ali, ka sa mata suna. Imam Ali ya ce ba zan rigayi manzon Allah ba. Sai aka baiwa manzon Allah ya sa mata suna, shi ma ya ce ba zan rigayi Allah ba. To take Allah subhanahu wata'ala ya sa mata suna Zainab. Zainab ana nufin zina, ado. To Zainatu abuha, Zainatu Banu Hashim, zinatul mu'minina jami'a. Ita ce adon babanta, adon Banu Hashim, adon muminai gaba ɗaya. A wannan nake so in ja hankalin 'yan uwana mata, mu zama Zainabawa. Lallai in dai kina son Sayyada Zainabul Kubra, to sai kin zama adon al'ummar da kike ciki. Ki kasance mai kyawawan ɗabi'u irin nata. Ki zame mata ado, ba ki zame mata ƙyalƙyali ba. Akwai wani daga cikin imamai da yake cewa ku zame mana ado, ba ku zame mana ƙyalli ba. Ki zama sista mai kyan hali, mai kyawawan ɗabi'u, yadda za a ganki cikin hijabi ya kasance kar ki zama ƙyalƙyal banza na kiyar kan kashi, in ji Bahaushe. A lokacin da aka ganki fes fes a cikin hijabi, kina tafiya ɗas ɗas irin ta muminai, to ya kamata idan aka je gida a tadda ke tas ƙwal kal, zuciyarki fes, jikinki fes, al'amuranki fes, mai magana tas. Kar ki kasance kuma ƙyalƙyal banza na kiyar kan kashi, ta yanda za a ganki fes tas, kuma idan aka je aka ji labaranki sai a ji ina ba yi. To wannan biki wa Sayyada Zainabul Kubra adalci ba, ko baki zama Zainabiya ba. Lallai Sayyada Zainab ta koya mana ɗabi'u daban-daban. A nan yanzu mawaƙi yake cewa rana ba ta taɓa ganin kanta ba, kuma tana yawo da hijabi ne ko da tana shara. Wannan tarbiyya ce aka koya mana. Na'am, ba a ce ki ringa yawo da hijabi a cikin gida ba idan dukkanin gidan muharramanki ne kuma wani ba zai shigo ba. Amma al'adar mu ta sisters mu kasance da ita, a igiya ne da hijabinki, kan kyaure da hijabinki. Duk inda kike kaiwa da kawa, tunda akwai mutanen da suke mana shiga bakatata. Don akwai mutanen da suke tama cewa sai sun ga jikinka. ‘Yan uwa ne, abokan miji ne, ƙannan miji ne, suna shigowa bakatata. Sai ki maza ki ja hijabin ki ki sa in dai kin zama Zainabiya. Sa'an nan ta koya mana yadda ake zama da miji, yadda ake mar biyayya, da yadda ake kyautata mar, da yadda ake iya mu'amala. Mu kasance masu gaya mazajen mu farin ciki ba bakin ciki ba, masu yin akhlaqu, masu kare mutuncin mazaje, masu kula da yara. Nan ma ta koya mana yadda ake yi. Sayyada Zainabul Kubra ta kasance tana renon yara kamar yadda mahaifiyarta take yi. Takan gaya musu Allah da girmansa da darajarsa ta hanyar waƙe. Tana nuna musu yadda za su yi rayuwa, da yadda duniya take, da yadda al'umma suke. Wasu lokutan ta yi kuka, wasu lokutan ta yi nishaɗi. Saboda ita Ummul Huzni ce, ta kwankwaɗi bala'i. Saboda haka sannan sunan Sayyada Zainab da yake Ali Alima ko Ma'allima yana tabbatar mana da cewa ita tana da ilimi kuma ba ta da malami. Sai ilimin da ta kwankwada a gidansu, ‘yar gado kenan. Sannan ta baiwa matayen Makka, matayen Madina ilimi daban-daban. Ta koyar, ta ilimantar, ta faɗakar, ta nusar. Sa'an nan ana kiranta da Ummu Abiha, kamar yadda na faɗa, ta kasance mai kula da shi ita ma, da ba shi taimako da gudunmawa kamar yadda Sayyada Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta baiwa mahaifinta manzon Allah. Sannan ana kiranta da Abida saboda mai yawan ibada ce.
Ta kasance mai yawan azkar, mai tuna Allah, mai yawan karatun Alƙur'ani, mai kula da sallah, mai kuma kula da haƙƙin duk wanda haƙƙinsa yake kanta. Sa'an nan ta kasance mai kyautata wa maƙwabta. Dukkanin abin da yake na alkhairi Sayyada Zainabul Kubra ta haɗa shi. Da wannan nake jan hankalin 'yan uwana Zainabawa da mu kasance masu ɗabi'antuwa da ɗabi'unta. Sannan ana ce mata Kamila saboda cikakkiya ce, cikakkiyar mace ce, kuma cikakkiya ce ta fuskacin komai. Bahaushe idan ka ji ya ce wane ya cika mutum, to kaga lalle yana da abubuwa da yawa waɗanda suke kyawawa abin so. Sa'an nan ana kiranta da Aƙila, Aƙilatu Banu Hashim, saboda tana da kaifin hankali da nutsuwa da hangen nesa. Sayyada Zainabul Kubra tana hangen nesa, ba ta taƙaituwa a iya da take. Da wannan nake jan hankalin 'yan uwana Zainabawa da mu kasance masu hangen nesa, mu kasance masu faɗin alkhairi da hanga alkhairi da duba alkhairi da aikata alkhairi da ko da wa muke tare, kuma mu zama masu yin aiki lillahi billahi fillahi. Sayyada Zainabul Kubra ta koya mana yadda ake haƙuri, da yadda ake iya zama da al'umma, da yadda ake wa maƙwabta hidima, da yadda ake hidimta wa yara, da yadda ake kula da addini. Saboda haka ina kira kuma ga 'yan uwana maza da su gane akwai wata kalma da 'yan uwa suke yi wacce bata da amfani, kuma ina son an karar da 'yan uwana maza akan wannan kalmar. Lallai kalma ce wacce za ta iya sa mutum ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin annabin rahama yana tarbiyyantar da al'umma da su girmama mata, su karrama mata, kuma mata iyaye ne. Allah subhanahu wata'ala duk lokacin da zai ba da gagarumar kyauta, za ka ga yana bayarwa mace ce. Akwai hikimar Allah a abubuwa da yawa idan har ya shafi haihuwa ko bakance ko wani abu wanda za a rarrashi mutum sai a bashi mace. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka yi gori, da Allah ya tashi bashi sai ya bashi mace, ita ce shugabar mata da mazan duniya, Sayyada Fatimatu Zahra. Haka ita ma Sayyada Zainabul Kubra, lokacin da Sayyada Fatima take son ya mace, Allah ya bata. Idan abin koma tarihi ne na Sayyada Maryam As-Siddiqa, mahaifiyarta ita ma tana da ciki, sai ta yi wa Allah bakancan cewa abin nan da ta haifa insha Allah za ta sadaukar da shi ya zama hadimin masallaci. To da ta tashi haifarta sai ta haife ta mace. Wannan karamci ne Allah ya yi wa mata, daraja ce Allah ya girmama mata. To da ibada sai ta ce, ya Allah, na haife ta mace, kuma bata fasa din ba, sai ta ba da ita, ta kasance hadima a masallaci, kuma har Allah subhanahu wata'ala ake kawo mata abinci daga aljanna. Sannan ta ɓangaren da Allah ya karrama mata, akwai aya kab wacce take Suratul Nisa'i, surar mata. Wannan karamci ne Allah ya mana, kuma an yi bayanai a ciki sosai, kuma babu suratul rijali a cikin Alƙur'ani. Sannan Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa akwai sura ita ma kacokam sunanta Suratu Maryam, wanda a cikinta ita ma da an yi bayanan annabawa ma daban-daban a cikin Suratu Maryam. Wannan duk karamci ne Allah ya yi wa mata. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mafi alkhairinku, mafi alkhairinku, mafi alkhairinku shine wanda ya karrama mata. Jama'a, me akasin mafi alkhairi? Mafi sharri ko? To saboda haka ina jan hankalin iyaye na maza da mu kasance masu karrama mata.
Kalmar da nake so in faɗa, wacce na ce idan har maza sun ci gaba da yin ta za su iya saɓa wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce za ka ji da yawa da yawa iyayen maza a ce, "Yo macen me kai ba haba, har ka saurari kalmar mata, ai mata sun fiye shirme, ai mata kaza," kalmomi marasa daɗi wanda gashi Allah subhanahu wata'ala ya karrama. Akwai ayar ma da ake bayani, mace ta zo wurin manzon Allah tana kama ƙarar mijinta, Allah ya ce na ji ta. Wannan duk karamci ne Allah ya yi mana mata. Saboda haka kalmar nan ta mace me har ka saurari zantukan mata, har ka biyo wa mata, to ga uwarmu yadda take da hangen nesa. Ku kasance masu sauraron mata, ko da shawararsu ba za ta yi ba, ku saurare su. Idan suka faɗa suka kai ƙarshe, in ba ta yi muku ba sai ku kawo musu dalili. Gaskiya a ringa girmama mata. Za ka ga wani abin mamaki ma, ‘ya'yanmu da muka haifa a cikinmu ‘yan maza, inda sun ɗan fara gemu sai ka ji ana, "Ai ka san mata ne." Masu kyakkyawar magana ma suna za a ce al'amarin mata sai a hankali, ai ka san mata. To wasu kwaye dai ka ji an ce, "Haba Allah, mace ce za ta yi ma kaza, mace ta wuce ƙarfin dan mace." Allah ya mana karamci da baiwa wacce ƙanƙanuwar mace sai ta sarrafa namiji babba in ta kasance Zainaba. Ko kuma ina jan hankalin mu mata, mu ma da mu zama Zainabawa, ko ba gaskiya ba? In dai kika kyautata, kika gyara, kika tsara rayuwarki, to Allah zai baki nasara insha Allah. Sayyada Zainabul Kubra ta nuna mana yadda ake yin rayuwa. A rayuwar zaman gidanta, talauci baya canja mata rayuwa, babu ba ta jirkita mata al'amarinta, faruwar wani abu baya firgita ta. Saboda haka ta koya mana karɓa kaɗan, ka yaba, ka sa albarka, musamman wannan yanayin da muke ciki. To duk wani darasi mai kyau an koya mana. Kuma in dai za ka bi al'amarin da Sayyada Zainabul Kubra suka yi, to babu shakka, babu shakka al'amuranka za su tafi daidai wa daida. Sa'an nan ina kiran ga matasanmu, su ma fa su zama Zainabawan yana da kyau, domin me? Ita fa ta ilimantar da al'umma daban-daban. Sayyada Zainabul Kubra ta baiwa matasa tarbiyya, ta kuma nuna musu cewa duk abin da za mu yi mu kasance a bisa doron gaskiya da tsayuwa akan daidai. Ta kasance mai tabaligi duk garin da suka je. Da yawan mutane bayan Karbala sun karɓi gaskiya ta hanyar Sayyada Zainabul Kubra, ta hanyar yin bayani. Ina jan hankalin 'yan uwana matasa maza da mata da su kiyaye harsunansu a social media. Kar ku kasance masu zage-zage, ba halin Zainabawa ba ne. Ku zama masu hujja da dalili. Haka ta nuna mana. Duk garin da suka wuce tana musu bayani, mu ne kaza ɗin nan, mu ne kiramun barara, mu ne Ali Yasin, mu ne kaza. Tana gaggaya musu a Alƙur'ani, ba ku karanta ku kaza ba, ai mu ne, Allah yana nufi a kanmu ne. To masu rabo sun rabauta, waɗanda kuma ba su da rabo su suka jiyo. To tunda Allah ya mana arziki muka zamanto masu sallamawa taslima, to dole mu zama masu haƙuri, masu kyawawan ɗabi'u, mu zama ado mu ma Zainabawa ga addini. Mu kasance duk inda muke da furucinmu da aikinmu da tafiyarmu, to ya zama na akan daidai muke, muna kuma ƙoƙarin neman ilimi. Muna kuma ƙoƙarin neman ilimi, domin mun ga yadda ta ilimantar, ta kuma faɗakar. Saboda haka duk wacce take ita Zainabiya ce, to ya zama ana da tsari hatta na hawa sama. Mu kasance ‘yan uwana mata, sisters, matasa, muna da tsari na hawa sama. Kar ki ringa kaiwa dare yana ba, wannan ba tarbiyya gaskiya.
Sannan ku kuma matasa maza, ku kasance masu yin bayanai na isar da saƙon musulunci a duk halin da kuke. Kuma wajibi ne mu nemi ilimi saboda mu san me za mu ce, kar mu ringa aiki da hayaniya. Ko da mutum ya zo mana da shirme, saboda Sayyida Zainabul Kubra ta yi haƙuri. Su ne gaskiya kuma su ne akan gaskiya, an zalunce su, amma wani in sun zo ma zagin su zai, sai dai ta tsaya ta yi musu bayani. A bayanin da take yi na faɗin gaskiya da yadda aka zalunce su da yadda aka cuce su, a wannan bayanin har matar Yazidu ta fahimci gaskiya ta kuma taimaka musu. Sannan ina daɗa yin nasiha ga 'yan uwana matasa, gaskiya ‘ya'yanmu muna suna da matsala wajen ɗaura ɗan kwali a cikin gida. To Sayyada Zainabul Kubra rana ba ta ganin kanta. Saboda haka mu kiyaye, akwai haɗura daban-daban da suke samun mutum yayin da ya kunce kansa, ya bar shi a buɗe, ya ringa yawo ba dare ba rana kai a kunce. Wannan haɗari ne mai girma, kuma wasu abin baƙin cikin har iyaye. Saboda haka idan ba za ki sa hijabi a cikin gida ba, to ki kasance mai kyautata surar suturarki a cikin gida. Gaskiya kar a ringa yin shiga mara kyau, saboda bakatatan ɗin nan idan an shigo kafin ki je ga hijabi an ga jikinki. Mu kuma in dai an ga jikinmu an gama cutar mu, an gama mana illa, domin gwalagwalan mutane su suke sa hijabi, tunda umarni ne daga Ubangijin girma wanda ya ce kuma Allah baya sa aiki sai mumini. In dai mumina ce ki, to Allah ya baki umarnin ki sa hijabi ki kare mutuncinki. Sa'an nan mu sa hijabi na zahiri da baɗi. Sannan kuma su ma ɓangaren yan uwana maza, dan Allah mu kasance masu yi wa mata tausasawa. Kar i zamana ana raina mace, ana mata magana da isgilanci ko gatse ko abin da ya shafi haka, ko kuma idan an zo ba za a gaya mata da daɗar kalma ba. Sau da yawa mace za ta zauna a irin hangen nesa na mata wanda babarmu ta koya mana. Idan mutum ba shi da hali, takan yi iya bakin ƙoƙarinta ta sarrafa abin da ya samu. Gaskiya ina yaba mata suna da wannan. Ga jin kan yara, kuma maimakon ka dawo, maimakon ka gode mata ka tausasa, don gaskiya ra'ayin mata muna son godiya da yabawa. An sani don Allah kika yi, amma an yaba mana za mu ji daɗi. Sai a yaba a gode. Idan aka gode gobe, idan kin yi lami gobe za ki iya sa kifi ko nama. Saboda haka don Allah a taru mu gudu tare mu tsira tare, mu bi manzon Allah sau da ƙafa kamar yadda ya mana umarni Allah subhanahu wataala da mu sallama masa sallamawa. To daga cikin karrama juna ma sallama a manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kasancewar lokaci da wannan nake cewa ina yin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba da ikon zuwa kuma ya ba da ikon yin wannan al'amari. Allah ta'ala ya karɓi wannan lamari na maulidin Sayyida Zainabul Kubra. Allah ya haska zukatanmu mazanmu da mata. Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya sa mu cikin mukhlisai kuma mu zama Zainabawa bizzat. Allahumma salli ala